بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Asabar 20 ga watan Rabi'u Thani shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 shekara 2023 a miladiya. Muna wannan masallaci mai albarka na Muhammad Buda Tsaki a titin Ahmadu Bello. Malam shi ke yin karatun Sunanin Tirmizi a wannan wuri, amma saboda wani uzuri da ya gitto ba zai samu zuwa ba, sai ce in zo. A wancan lokacin da muka zo mun tattauna akan matsaloli na kuncin rayuwa da ake ciki da mafita daga ciki. Abin da kawai muke so mu ƙara a kai game da wancan da muka yi, mun faɗi abubuwa da yawanci asbab, sabubba ne, abubuwa da muke yi haka. To akwai kuma abubuwa ma'anawiyat, abubuwa wanda ba ka ganin su kuru-kuru haka. Yanzu in ka fita kan nemi kuɗi za ka ga ƙila kana samun kuɗi, amma akwai kuma abubuwa da suke jawo albarkar rayuwa ko suke hana albarkar rayuwa, wanda addinin musulunci ya mana bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani, ko a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin sunna. Daga ciki abubuwa da suke jawo albarka rayuwa akwai tsayuwa daidai akan bautan Allah. Dan mutum yana bautan Allah daidai, yana biyayya ga Allah, to Allah zai sauƙaƙa mashi rayuwar shi. Wa Allah wastaqamu ala tariqati al-asqainahum ma'an ghadaqa. Sannan yawan istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yamdidkum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara. Idan aka yi istighfari, Allah ya saukar da ruwan sama. Ruwan sama yana daga cikin dalilai na samun arziki sosai. Inda za ka gane haka sai ka je akwai wani lokaci wajajen ƙasashen Eritrea ɗin nan, aka shekara 3 ba a yi ruwa ba. Za ka je ɗiban ruwa kawai ka ga zakoki sun zo shan ruwa, ka kai ma gudu za ka yi, ko ba haka ba? To sannan na uku, nisantar zunubai. Zunubi yana jawo wahalhalu iri-iri. Duk da ka ga wani wahala ta same ka, abinda za ka fara yi kawai ka tuna akwai wani laifi da kai ma Allah. Saboda kawai ka shiga istighfari. Duk wani wahala da kaga ka shiga ciki, to akwai laifin da wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba, to daga cikin abin da ayyukan ku, hannuwan ku ne suka jawo, suka aikata. Kuma Allah ya ce wa ya'fu an kasir, Allah yana yafe wa abubuwa da yawa. Da duk laifin da muka yi Allah yana kama da shi, da ba kowa a duniyar ƙasa. Law yu'akhidhullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Daga ciki kuma abubuwan da ya kamata mu riƙa ƙoƙari wanda suke jawo albarka, yin yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum. Kana neman Allah ya sa albarka ga Annabi, to kai ma wannan albarkan za ta shafe ka, za ta shafe ka. Albarka kuma shine abu ya ta yaɗo, dan kaɗan haka ya ta yaɗo, ka gani ya ƙaru ya ta yaɗo. To wannan, to kafin wannan ma kuma karatun Alƙur'ani da aiki da shi. Allah madauki sai ya ce wa hadha kitabun mubarakun anzalna, wannan littafi ne mai albarka wanda muka saukar da shi. To kaga da yadda kake karatun Alƙur'ani kana kuma aiki da Alƙur'ani, kana ƙoƙarin fahimtar shi, kana aiki da shi, to za ka samu albarka a rayuwanka, za ka samu albarka a rayuwanka. Sannan cikin dalilan samun albarka, idan kana fita duk sana'ar da kake, kana fita da wuri, fita da wuri.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma barik ummati fi bukuriha, Allah ka samu al'umma na albarka a cikin sammakonta. To in kana so kai sammako kuma ka fita kai bacci da wuri. Yanzu duk shi yanda Allah ya jikin mutum ya yi ka waɗansu a cikin halittun Allah, waɗansu suna aiki ne da rana, waɗansu yi aiki da dare. Ko yanzu kaga waɗansu dabbobi irin su mujiya, su irin su burgu, su wane, duk da dare suke fitowa. To shi yanayin shi da dare yake aiki. Irin su je magu za ga da rana bacci suke ta yi kawai abu. To amma kai inda Allah ya sa mana da rana muke aiki, da dare mu huta. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. To abinda za ka yi shi yasa da an yi isha'i kawai ka shige gida ban da fira. Amma kana tafi fira 11, 12 ka je ka kwanta, dole da asubahi kai sallah kuma sai ka dawo ka sake kwana, ko ba haka ba? Wannan kwanan baya da albarka. Lokaci ne ake so ka zauna kai ta tasbihi, kai ta istighfari. An gane? Hadisi ya tabbata idan wanda ya sallah a cikin masallaci cikin jama'a ya zauna a wajen sallan shi yana tasbihi har rana ta dago, yayi raka'a biyu cikakku cikakku, to Allah za a bashi ladan hajji da umra tammatain tammatain. Kaga wannan yana da kyau mu riƙa yin shi. To muhimmi ne, za ga ƙasashen duniya kafirai, in ka je yanzu kamar America, 8 sai ga mutum ya yi bacci kawai, ƙarfe 4 ya tashi, amma shi ba sallah ba salati, sai ya jawo karen shi ya sha iska ya ta yawo da shi. To mu dage mu riƙa fitowa da wuri. Wannan dai ɗan ƙarin bayani ne kawai akan wancan abin da muka yi. Abin da za mu yi magana kan shi yau, wancan lokaci da mun so mu magana akan abu biyu, akan kuncin rayuwa da ake ciki da kuma mas'alan Palestine, Gaza ɗin nan da Palestine ɗin gaba ɗaya. To insha Allah za mu taɓa shi, abu ne mai faɗi. Yau ɗin za mu yi ƙoƙari mu taɓa wani abu ne gwargwadon abin da ya samu. Al'amari ne mai faɗi, malamai sun rubuta littattafai da yawa a ciki. Na samo mana wani littafi wanda a Sheikh Dr. Ziyab bin Sa'ad Al-Hamdan Al-Ghamidi ya rubuta, sunan shi Al-Qadiyyah Al-Falastiniyya Hululun Shar'iyya wa Safahatun Tarikhiyya, wato mas'alan Palestine a hanyar warware ta a shar'ance da kuma waɗansu abubuwa ɓangarorinta na tarihi. Za mu ɗan dudduba waɗansu da yawancin maganganunmu duka a cikin wannan littafin ne. Malamai sun rubuta littafai da yawa, ko cikin rigimar nan da ake zaga malamai suna ta rubuta littafai haka. To wannan shi ita ƙasar Falasɗin ɗin abu ne wanda za kowa na da son ƙasan, duk duniya na son ƙasan. Za ga a duniya ba inda kowa ya mai da hankalin shi akai kamar irin nan abin da ake ce ma gabas ta tsakiya ko? Yau ba gabas ta tsakiya ba ne, almashriqul islami, gabas na musulmi. Za ga tuntunin annabawan Allah da yawansu ɗin nan suka kasance. To sai kowa kuma a nan abubuwan tashi alƙiyama za su faru. To shi yasa za ka ga kowa na da musulmai na da abin nan a wurin, Yahudawa suna son wannan wajen, Kiristoci ma suna son wannan wurin. Za kuma Kiristoci sun haɗe da Yahudawa akan wannan. Za ga Amerika wanda ƙasar Kiristoci ne, Protestant, saboda aƙidansu Annabi Isa ba zai dawo ba sai Yahuda sun taru a Kudus. In suka taru a Kudus sai a mai da su Kiristoci.
To sai ya dawo. To wannan aƙidar ta sa su suna so Yahudawan su taru a wajen. Sai ga duk wata gwamnatin Amerika tana taimaka ma Yahudawa saboda su wannan aƙidar suke da shi. To ya kamata mu san wannan aƙidar ne, amma tuntuni ita ƙasan yaya take? Ƙasan musulmi ne? Mene ɗan takaitaccen tarihin ya aka yi Yahudawa suka zo suka mamaye ƙasan? Sai aka yi kuma ya menene haƙiƙanin kasancewan Yahuda a wajen? Sannan mu san abubuwan da suka gudana a tarihi tun da aka mamaye Falasɗin ɗin. Sannan mu san menene wannan Majalisar Ɗinkin Duniya da Majalisar Tsaro na Ɗinkin Duniya da ƙungiyar haɗin kan Laraba, duk wani irin rawa suke takawa. To sannan maga menene ya kamata mu yi a musulunce. Sannan kuma maga waɗansu mutane da suka ɗauki al'amarin. Na farko dai ita ƙasan Falasɗin mun san an yi rubutu da yawa akan ƙasa ne wanda Larabawa suke zaune a wurin. Amma tun lokacin da Yahudawa suka mamaye ta 1948, yau shekara 70 da nawa? 70 da wajen shida ko da bakwai. To sai abin ya ɗauki abin nan. Shi ne farkon gari na musulmai, na Larabawa da musulmai suka buɗe shi. A zamanin Sayyidina Umar bin Khattab a shekara na 15 bayan hijira, a ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abu Ubaida radiyallahu anhu aka buɗe wannan garin. To ana zuwa ana buɗe garin, shi Sayyidina Umar ma da kanshi ya zo ya karɓi makullan Ƙudus ɗin. To sai aka yaɗa addini a wajen. Shi yasa duk lokacin, duk da an samu bayan shekaru kamar 500 bayan nan, Kiristoci sun zo sun mamaye ta, wanda ake ce musu asalibiyun, masu cross sakandami ɗin nan, ko da turanci ana ce musu crusaders. Amma mutanen suna da musulmansu, sun zo sun mamaye ta fiye da sau ɗaya. Amma akwai mamayewa na farko sai da suka yi shekara 70, sannan Allah ya kawo Salahuddin Ayyubi ya kore su. Amma duk da haka mutanen suna nan musulmai, ba su canja ba. To a wannan, ita wannan Falasɗin a nan ne ƙasa ne na musulmai, kuma nan ne Annabi Isa zai sauka, da ita da Sham. Sham ita ne ake ce masu Syria a yanzu, da Jordan da Lebanon. To a wannan ƙasan Falasɗin ɗin ne yawancin annabawa aka haife su, kuma Allah ya aiko su a wannan ƙasan. To sannan har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a shekara na 3 kafin a yi hijira, ya aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Isra'i shine aka yi tafiyan dare da shi daga Masjidil Haram na Makka zuwa Masjidil Aqsa, masallacin Masjidil Aqsa da ke Kudus. Ya je ya gamu da dukkan annabawa, ya musulmanci a wajen. To wannan tun daga nan lokacin ta zama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya isa Madina sai da wajen wata 16 ko 17 yana sallah yana kallon Baitul Maqdis. Daga baya Allah ya mayar mishi da alƙibla. To ita ne farkon alƙibla na musulmi. To wannan tana da daraja a wajen musulmai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-Hafiz Ibn Kasir a cikin tafsirin shi yana cewa huwa Baitul Maqdis alladhi bi Iliya. Yace wannan al-Masjid al-Aqsa ɗin nan, yace tsarki ya tabbata ga wanda yayi tafiyan dare da bawan shi daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci wanda yake mafi nisa, wanda muka albarkaci gefen shi.
Domin mu nuna mishi daga ayoyinmu lallai Allah shine mai ji ne mai gani, shi mai ji ne mai gani ne. To shi Alhafiz Ibn Kasir ce wannan Masjid al-Aqsa ɗin nan shine Baitul Maqdis wanda ke Iliya. Shi wannan Iliya ɗin, ita Laraba na ce mata Iliya, dan kuma ana ce mata Al-Qudus, su kuma Kiristoci suna ce mata Urshalim ko Jerusalem. To nan ne wajen zama annaba tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai yasa aka tara musu annabawan a nan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya limance su a gidansu. To wannan ya nuna cewa shi ne shugabansu kuma shi ne abin gabatarwa a kansu. To kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Rumawa, an ce Rum ana nufin Turawa ne. Kaji Allah ce gulibatun Rum, wannan Rum ɗin Turawa ne, su ne Rum. To Rumawa, amma Rum ɗin sun kaskashi biyu. Akwai waɗanda ake ce masu daular ta kaskashi biyu. Akwai Rum na gabas, su ne waɗanda suke da headquarter a wani gari ake ce Constantiniya. Constantiniya da turanci ana ce mata Constantinople. Ita ne daga baya can shekaru wajen 700 da suka wuce aka samu wani sarkin musulmi Muhammad Al-Fatih, mutumin Turkiya, ya ci garin. Tun zamanin sahabbai su Abu Ayyub al-Ansari ana ta ƙoƙari a ci garin, saboda garin yana da wajen ganuwoyi sun kai 7, kuma yana da ruwa haka, to yana da wahalance haka. Amma sai da cikin taimakon Allah aka samu wani sarkin musulmi a cikin Muhammad Al-Fatih, shi ya zo ya ci garin, ya mai da shekaran shi 22 lokaci, ya mai da cocin garin ya zama masallaci. Shi wannan masallacin shi ne bayan an daɗe sunan shi Aya Sofiya. To lokacin da aka samu wani shugaban ƙasa Mustafa Kamal Ataturk, wanda ba Yahude ne, sai ya mai da shi ɗakin tarihi wajen aje kayan tarihi. Shi ne wannan shugaban Turkiya na yanzu ya mai da shi masallaci yadda yake da masallaci. To tun kafin wannan su Rumawa ɗin, to akwai Tura na gabas, Ruma na gabas, akwai Ruma na yamma. Ruma na yamma ɗin su ne wanda suke da headquarter a Roma, Italy. An gane. To waɗannan da aka kore su daga Constantinople ɗin, su ne suka koma Rasha, su ne ake cewa Orthodox. An gane. Waɗanda suke Roma na Italy kuma su ne ake ce musu Catholics. Catholics, 'yan Katolika. To akwai waɗanda suka ɓalle daga cikinsu kuma suka yi musu tawaye, su ne ake ce musu Protestants. To su ne America a duniya yanzu. Su kuma 'yan Catholics manyan ƙasashensu Faransa, Germany, Italy. To su waɗannan Rumawa waɗansu suka mamaye wannan ƙasa tun wajen shekaru 700, tun wajen shekara 64 kafin haihuwa Annabi Isa har zuwa shekara na 15. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, aka yi Isra'i da shi, to sai al'ummar musulmi wannan Baitul Maqdis yana nan a cikin rayuwarsu. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura yaƙoƙi uku don yaƙin mutanen Sham ɗin, waɗannan su Rum ɗin. Ya tura Mota, yaƙin Sariyat Mota, yaƙin Mota shekara 8 bayan hijira, wanda aka tura Zaid bin Harisa cikin tare da mutum su 3,000 suka je. Sannan aka yaƙin Tabuka, sannan kuma aka yaƙin to shi wancan lokacin Mota ɗin shine shi suka yi shahada da shi Zaid bin Harisa da su Ja'far bin Abi Talib da suka yi shahada. To bayan wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Usama bin Zaid tuta ya je ya yaƙi su mutanen Rum ɗin. To a shekara na 11 bayan hijira, amma kafin ya tafi Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan nan da cikin abin da ya fara yi shine ya ce wannan rundunar na sai na Usama su tafi je su yaƙi. To bayan wannan shekara na 13 bayan hijira, sai na Abubakar ya haɗa rundunoni guda huɗu ya tura su ƙasan Sham. Na farko ƙarƙashin Yazid bin Abi Sufyan ya tura su Damashqa. Damashqa ita ne hedikwatan ƙasan Syria a yanzu, sai ake cewa Damascus da Turanci. Ya daga cikin garuruwan da suka fi daɗewa a duniya, ya fi shekara 3000. Sannan na biyu a ƙarƙashin Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah, Allah ya da shi. Sannan na uku a ƙarƙashin Amr bin al-As radiyallahu anhu, ya sa ya shi akan Palestine. Sannan ya tura wani runduna ta huɗu ƙarƙashin Sharhabil bin Hassan, Allah ya da shi. Sannan sai na Abubakar kuma ya tura wani runduna na biyar a ƙarƙashin Khalid bin Walid. To zamanin sai na Umar radiyallahu anhu, shi Abu Ubaida radiyallahu anhu bin Jarrah sai ya kewaye Baitul Maqdis ya tsare su shekara na 15. Suka ƙi yin abin nan da shi, ya matsa musu, ya takura, sai da suka yi sulhu da shi, amma da sharaɗin cewa sai Amiral Mu'minin Umar bin Khattab ya zo, shi ya zo ya karɓa. Da ya zo ya shiga, abin da ya shaɗanta musu ya ce a su kori waɗannan Ruma ɗin Turawan da ke wajen. Sannan ya shiga ta ƙofar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. To amma abin da za a sani, lokacin da aka musulmai a shekarar na 15, babu wani bai hude ko ɗaya Baitul Maqdis, babu bai hude ko ɗaya. Duk Yahudawa ba su zo ba sai da aka sami daular Al'ubaidiyya Albatiniyya, wanda suke ce ma kansu Daulatul Fatimiyya na Shi'a. To su ne sai lokacin ne suka zo. Wato shi ba Yahude tare yake da ɗan Shi'a ko yaushe, an gane ko? Su an san kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ita Shi'a badratun Yahudiyya garasatha aidin Nasraniyya fi ardin Majusiyya, wai iri ne na Yahudawa, hannun Nasara ya shuka a ƙasar Majus. To za ka ga suna da abubuwa na Yahudu, suna da na Nasara, suna da to ba su taɓa zuwa ba sai lokacin da waɗannan 'yan Shi'a suka yi, bayan kamar shekaru 400 da bayan an buɗe garin. To a zamanin Banu Umawiyun, Banu Umayya, zamanin Banu Abbas, duka Baitul Maqdis babu Yahudawa a ciki. Sai lokacin da aka samu wata daula ana cewa al-Ismailiyya al-Ubaidiyya. Ɗan labarin ta kaɗan, mutane an san suna da son mutanen gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani Ubaidillah, wani bai Yahudi daga Yaman, sai ya tafi can wajen ƙasashen su Morocco ɗin nan, ya je ce wajen su Tunisia, arewacin Afirka inda ake su Maghrib, ya zo ce shi jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa zai goyi bayan shi. To shine ya zo aka goyi bayan shi, amma sai ya fara zagin sahabbai. Malamai suka dinga abin nan ɗinsu, suka dinga nuna rashin yadda da abin da suke yi. Da suka ga abin ya yi masa abin nan, sai suka gudo suka dawo masa, suka gaba daula. Akwai wani cikinsu ana ce masa Alhakim bi Amrillah. Idan ya zo ana mashi kiɗa irin taken da ake mashi, za a ce mashi mashi ita la ma sha'atul aqdaru fa hakum fa antal wahidul qahharu. Ana ce mashi wai kai hukunci, abin da ka so shi zai faru, ba abin da kaddara ya so ba, ba abin da Allah ya kaddara ba. Kai hukunci, kai ne alwahid wanda yake shi kadai marinjayi.
Ana musu sujada haka, abubuwa dai haka su. To su waɗannan Ubaidiyun ɗin a zamaninsu ne suka jawo Yahudawa suka ba su muƙami, suka jawo Nasara da Durus suka ba su muƙami, suka ƙirƙiro abubuwa da yawa. Su suka ƙirƙiro maulidi, an gane, suka ƙirƙiro abubuwa da yawa, suka kakkashe malamai da yawa. To bayan nan a shekara na 492 bayan hijira, a Sha'aban, 23 ga watan Sha'aban, sai a shekara na ake cewa 1099, yanzu ba muna 2023 ba, 1099, sai su Kiristoci suka taso daga ƙasar Turawa, daga Uruba, daga ƙasar Turai, daga Faransa. Ainihin sun taso daga kudancin Faransa ne. Ita wannan Faransa ta daɗe tana yaƙin musulmi. A kudancin Faransa aka samu wani baba nasu, ana ce Pop ɗin nan, Papa Roma ɗin nan, ana cin shi Urban na biyu, ya taro su. Da can suna yaƙi tsakanin, sai suka ce, ai ga wata ƙasa can akwai arziki da kuje can. Duk waɗansu miyagu nasu da waye duk aka tattaro su suka zo. Cikin abin da suka fara yi, sun kashe mutum 70,000 a Baitul Maqdis. To lokacin da su Rafidiyya ɗin, su waɗannan 'yan Shi'a suka abin nan, sun kasa kare garin. To lokacin musulmai an samu wawwatsewan kai, ga 'yan Shi'a ne ke mulkin Kudus, sai suka kama wajen. To sun kashe fiye da mutum 70,000. Kaga ainihin 'yan ta'adda kenan. Kaga su ne wannan ake ce wasu Crusade Wars. To wannan shine na farko. To bayan wannan da shekara kamar 70, sai Allah ya turo waɗansu mutane a Ayyubiyu. Akwai Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin ɗin ainihin shi mutumin Iraq ne. Ya zo yana kamar waziri a Masar, sai ya ƙoƙari ya kori waɗannan 'yan Shi'a. Sun gina wannan jami'a Azhar da ake gani yanzu don yaɗa Shi'a ne. Shi ya mai da ita ana karantar da suna a wurin. Ya kore su a mulki. To sai da ya kore su a nan, sannan ya samu ya je yaƙi Baitul Maqdis, ya kori waɗannan Kiristocin masu cross. Wannan kuma kila yana da kyau wani abu, wannan cross ɗin dama alama ne na kafirci, ba na Kiristoci ne kaɗai ba, duk wani kafirai tun da in ka je ƙasar Mexico, ƙasashen duniya, za ga wannan cross. Ainihin shi cross ɗin yana nuna shaidan ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan tsaya musu akan hanyar kamar daidaiciya. Sai in ka zana layi hanya miƙaƙƙiya haka, sai ka gitta wani abu akan shi, ai shine cross. An gane ko? To shaidan ne ya ce zai tsaya wa mutane akan hanya daidaiciya. To wannan shine a gani. Sai yasa abinda Annabi Isa zai alaihi salam da ya dawo ya sauko duniya, yaksar salib, zai karya wannan cross. Ko da Hausa sunan shi mene? Sunan cross mene da Hausa? Sakaddami. Eh, sakaddami sunan ma ba daɗi. Zai karya shi, wa yaqtul khinzir, zai kuma kashe alade. Ka gane? Kaga akwai alaka tsakanin alade da cross. Shi cross yana nuna karkacewa a cikin aƙida, shi kuma alade yana nuna karkacewa a cikin shari'a. Daga duk wanda yake cin alade da wuya ya dawo hanyar gaskiya. Karo da maguzawa namu na nan Najeriya ba su yin alade. Eh? Ainihin ba maguje na nan dan su na kowane irin ƙabilu haka, ainihin maguzan ba su yin alade, ba san shi ba. To yadda yake cin alade da wuya ya dawo kan shari'a. Saboda duk wata shari'a da Allah ya ko alade haramun ne a ciki.
Wannan a shekara ƙarni na 6 bayan hijira aka samu su, ko wani Imaduddin Zanki, Nuruddin Zanki, Asaduddin Shiraku, Najmuddin Ayyub, Salahuddin Ayyub, duk su suka taru suka kori waɗannan. To bayan wannan kuma sai aka samu wani fitina na waɗansu mutane da ake can su Mughal, Tatar. Tatar waɗansu mutane ne daga wajen kusa da Turkiya ɗin nan da ƙasan China. Suna zuwa, su Tatar sun zo suna yaƙin duniya ne, su ba su da wani addini haka, kuma duk inda suka zo kawai kisa kawai suke, kuma su suna sanin labarin ku, ba ku sanin labarin. Kuma in suka zo sai su garkuwa da mutanen ku, su turo su gaba, in kun kashe kun kashe mutanen ku haka. To kuma mutane sun ji tsoron su haka. To da suka zo an samu wannan shekara na 617, su waɗannan Tatar ɗin suka zo suka shiga ƙasashen musulmai. Lokacin da suka zo Baghdad, ita ne hedikwatar musulunci a wurin, sai da suka zo suka kira halifa suka ce ya zo a yi sulhu. Shi halifan kafin nan akwai wani Ibn al-Alqami, wazirin shi ne dan Shi'a, ya dinga sallaman sojoji, ya ƙi ba su albashi, waɗansu ya kore su da hali, waɗansu ya kore su da abin. Da aka zo aka yi sulhu, sai ya ce mishi ya kashe shi. Sai aka ce to lalle in halifan musulmi jinin shi ya zuba fa zai a samu matsala. Suka ce to a same shi a dinga dukan shi, aka dinga dukan shi aka har ya mutu. Duk 'ya'yan shi mata duk aka ɗauke suka zama bayi. Aka shiga kwana 40 ana yanka mutane. Kuma inda za ka san rashin, in mutane suka ji tsoro, za ga mutane za su ji tsoro su hau sama gida, a je a bisa a kashe yanka su, kaga jini yana zubowa ta indararo. Wanda ya tsira kawai sai wanda ya je shige cikin yauce, ya shige cikin shadda ko ya ɓuya wani wuri haka. Suka ɗibi littafai suka zuba a ruwa. Wannan shekara 656. To amma daga baya aka sami wani Qutuz, ana ce Muzaffar Qutuz Abdullahi bin Saifuddin a Turki, aka dinga ci gaba. Shi ma ya gama fa wannan aikin, ya kori waɗannan Tatar ɗin, yana dawowa hanya ko waɗansu suka je suka kashe shi. To sai aka samu kuma wani Almalik Zahir Baibars Albindikdari, shi ma ya gaje shi, aka ci gaba. To aka ci gaba da yaƙin, su waɗannan Tatar ɗin suna yaƙi, waɗannan nasaran suna yaƙi. Wannan duk ya abin nan. Bayan an sun kwakwace waɗansu wurare, duk su suka dawo da su a ƙasan Sham ɗin. To lokacin duk daga baya duk an dawo da waɗannan ƙasashen, lokacin da ƙasashen musulmi kuma suka faɗa hannun Turawa a 1924, a hedikwatan musulunci ta faɗa hannun Turawa, ita Istanbul wanda take Turkiya yanzu. Wannan Constantinople ɗin da muka bayani can baya sai ta zama Istanbul. Wato Istanbul kamar ka ce garin musulunci, gidan musulunci. To sai Birtaniya, Ingila sai ta da Faransa sai suka rarraba ƙasar Sham ɗin. Ita kuma Ingila sai ta zo ta ce to ita za ta kula da Palestine. A shekara na 1917, shekara 1336 bayan hijira, sai ita Ingila Ta yi ma Yahuda alƙawari cewa za ta ba su wannan ƙasa. To duk su Yahuda fa duk a duniya, duk ƙasashen Turawan dama sun dame su ne, saboda inda suka je suna ta'amuli da riba. An sani duk wanda yake ta'amuli da riba zai kwashe dukiyar mu, ko ba haka ba? An baka bashin ₦100, za ta yi ta hayayyafa har ta zama ₦1000. Ka biya ₦100, kuma abin da ke faruwa a banki kenan, ko? Shi yasa wannan banki tsari ne na Yahudu. Wannan wahalar da muke a ƙasar nan, ai duk matsalan bashi ne na Yahudu din. An karɓo bashi cikin ƙa'idan da za a sa muku sai kun karya dukiyar darajar kuɗin ku. In kun karya darajar kuɗin ku, wani haraji ne aka sa muku wanda kowa ba a gaya mishi ba. Da kana siyan abu ₦10 aka mai da shi ₦20. Wannan ƙara ₦10 ɗin haraji ne. Za ku ta biya, za ku ta biya. To duk sharrin Yahudu ne, shi ma shi muke ji yanzu haka. Duk waɗannan su IMF masu ba da bashi, World Bank, duk da Yahudawa ne. To su duk ƙasashen duniya na abin nan na yamma na Turawa, su Italiya, su Faransa da Amerika sun taimaka wannan wa'ad Balfour Declaration, cewa ya alƙawari zai ba Yahudawa ƙasa a Palestine. To amma bayan sun yi wannan, sai aka zo aka yaƙin duniya na biyu. Duk sun shirya ne dama za a yaƙin duniya na biyu. Lokaci ya fito, lokaci ya yi, mun ɗan koro tarihi. Abinda dai muke so yanzu kawai wannan na al'amari na, in mun samu wani lokaci insha Allah za mu ƙarasa wannan. Shi dai kafin mu kammala wannan matsala na Ƙudus, abinda za mu yi na farko, mu san wane ne Yahudu. Su ne kullum muke sallah su 17 na cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To in ka san wane ne Yahudu, ka san shi bai bar Allah ba. Yana faɗan magana marasu daɗi game da Allah, zai ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqir wa nahnu aghniya. Yana kashe annabawa. Wanda ya kashe annabi, Allah ya san wannan annabin Allah ne ya kashe shi. Kai waye da ba zai kashe ka ba? Ko ba haka ba ne? To sannan shi duniya kawai yake so. To da haka, to sannan ka koya ma 'ya'yanka ƙin su da ƙin al'adunsu. Duk wannan fim fina-finai da kake gani da abubuwa na ɓata al'umma, kiɗe-kiɗen da duk abubuwan su. Sannan na uku, akwai abubuwan da za mu iya yi. Na farko, mu dinga addu'a. Na biyu, akwai almukata, ka yi kayayyakin da kamfanonin da suke taimaka ma Yahudu suke yi, ka daina siya. Musamman misali, akwai Coca-Cola. Wannan kamfanin Coca-Cola ɗin, mu daina siyan kayansu, saboda in ka sai kayansu za ka taimaka, ka taimaka da kuɗin da za a yaƙi ɗan uwanka ne, kai ma za a yaƙe ka. Yawwa, mu nan duk inda ka ga wani ɓanna fa a ƙasa da za ka ga da hannun Yahudu a ciki. Wa yas'auna fil ardi fasada. In kana so ka gane wai bai Yahude, kawai ka ce ƙanin shedan ne kawai. Ɗan kaɗan ne mutanen kirki a cikinsu. Na biyu, akwai irin su kamfanin su Lipton ɗin nan, su Nestle, su Cerelac, duk waɗannan kamfanin suna taimakon Yahudawa. Za ga akwai list ɗin da za gansu da yawa. Duk wani kamfanin da aka san su Magi ɗin nan, duk suna taimakon Yahudawa, suna taimakon Isra'ila. Ƙasashen Laraba sun yi nisa akan wannan. Yanzu inda za ga sai ka ci to ni kaɗai ne musulman Najeriya mun fi miliyan 100. In duk musulman Najeriya musu cinikin ₦10 ne kawai, mutane miliyan 50 suka daina, miliyan 50 so 10. Yanzu aka ga Lipton a ƙasashen Laraba sun yi mai da kuɗin su rabi ma, gashi nan dan a siya. Saboda haka cikin abin da za mu yi mu dage duk wani kamfani wanda aka san ya taimaka ma Yahuda, mu daina siyan kayan shi kawai. Kai ka yi ƙoƙarinka, Allah zai tambaye mu a ran tashi a kiyama. Yawwa. Kuma arziki na hannun Allah ne, ba wanda zai iya maka wani abu sai lokaci yayi. Yawwa.
Shi bai je kuma matsorata ne fa, matsorata ne na gaske. Ba su iya yaƙi sai dai su ta sama su watsa wuta. Yanzu ga sun je suna ta neman mutane da ƙasashen Turai a zo a taimaka musu yaƙi. An ce su ne na huɗu masu makamai a duniya, amma mutane 'yan kaɗan sun abu na ɗinsu. Sannan kuma nasara na hannun Allah ne. Shekaru 20 da wani abu da suka wuce, Amerika ta ce Taliban sai ta ga ƙarshen ta. Taliban ɗin suka tsaya shekara 20 suna jihadi sai da suka kore ta. Ruwa da muna fata Allah taimake su, Allah ya ba su nasara, Allah ya karya Yahudu da duk masu taimakon su. Kuma ƙarshen zamani zai zo lokacin da za a yaƙi da Yahudu. Wannan duk ana ta yi haka har za su zo za su haɗe da Dujal. A ganin Dujal za a zo sai an kashe shi, to za a yaƙi. Yana nan hadisin cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad cewa dutse da icce da za su ce ya Muslim, ya Abdullah, haza yahudiyin khalfi ta'al uqtulhu. Yace ya kai musulmi, ya kai bawan Allah, ga ba yahude nan ba na zo ka kashe shi. A gani. To ko ba mu kai lokacin ba, Allah ya sa yaran mu su gani. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.